Kundin cinikayya, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ƙarasawa wajen Suraj nan idanuwan shi ya sauka akan Zara, wanda sai faman masifa take, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Takaici ne ya kama Suraj, duban ta ya ce, "Ke ba kya da hankali ne zaki zo ki tada wa mutane hayaniya a wajen nan?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dubansa Zara ta yi, nan suka da idanuwa a tare, take gaban kowannensu ya faɗi yayin da suka fara jin wani irin yanayi na daban. Galla masa harara Zara ta yi ta ce, "Kai malam, waye gayyace ka nan? Shin ka zo za ka biya kuɗin da aka sace ne? To maza maza ware daga nan in ba biyan kuɗin za ka yi ba." Nan take ran Yarima Suraj ya ƙara ɓaci, take ji tsanarta ya shiga cikin ransa, ya tsani mace mara kamun kai da rashin sanin darajar kai, ballantana ma har ta haɗa da kuma rashin kunya. Juyawa Yarima Suraj ya yi tare da barin wajen, shiga cikin mota ya yi yayin da direba suka tada mota suka bar wajen. Kai tsaye masarauta suka nufa. Bayan tafiyan Suraj ne Zara ta ga kuɗin da a dunkule a ƙasa. Hamdala ta yi tare da bawa mutanen gurin haƙuri, miƙawa mai kayan kuɗi ta yi tare da karɓar abubuwan da ta siya, kasancewar lokacin an ce ba za a bata ba. Waige-waige ta fara yi domin ganin su Samira, amma bata gansu ba, haka ta ci gaba da cigiyarsu. Ta ga dai ba za ta iya ba, ta shiga cikin mota yayin da direba ya ja ta suka bar kasuwa. Shiga cikin motocinsu su Suraj ya yi cikin masarauta, nan take sa dakarai da fadawa suka shiga durƙusawa suna kwasar gaisuwa tare da yi masa kirari irin na prince. Fitowa Yarima Suraj ya yi tare da amsa gaisuwar tasu a take, yayin da su Gimbiya Talatu suka sha jinin jikinsu gabaki ɗaya. Gaishe da mai martaba Yarima Suraj ya yi cikin girmamawa tare da gaidar da su Gimbiya Saratu. Sama sama su Gimbiya Saratu suka fara amsa gaisuwan. Faɗinsa ya nufa tare da nufar ɗakin ajiyarsa, sannan ya saka thumbprint ɗinsa. Nan take ƙofar ta wangale, gani an tsaftace ɗakin an gyara shi ba kamar yadda ya saba ba. Mamaki ne ya bayyana akan fuskarsa, da sauri ya fita daga cikin ɗakin tare da fitowa harabar fada yana mai ƙwalla kiran kowa na wannan masarautar. Kankace mai mutane sun taru a fada, kallon kowannensu ya yi sannan ya ce, "Wane ne wanda ya shiga ɗakin ajiyata?" Shiru gaba ɗaya suka yi, babu mai bakin magana, daidai lokacin da Mami da su Samira ke ƙarasowa wajen. Daka musu tsawa yana mai faɗin, "Na ce muku wane ne ya shiga ɗakin ajiyata?" Ya faɗa rai a matuƙar ɓace, sannan ya ce, "Tabbas ko ma wace ce wannan 'yar leƙen asiri ce, kuma ba zan rabu da koma wane ne ya aikata haka ba. Babu wanda ya san fasfot ɗin wannan ɗakin sai ni kaɗai. Ta yaya haka har aka iya buɗewa bayan ni kaɗai ne ma na san fasfot ɗin?" Kallon sa Mami ta ce, "Eh, wata sabuwar 'yar aikin mu ce, sunanta Zara. Laifi ta shine mai martaba ya ce za ta dinga share wannan ɗakin, kuma babu ranar da za ta tashi sai ta faɗi, ba ranar da za ta tashi ta fito ta faɗi ba tare da ta share ɗakin ba." "Where is she?" Yarima Suraj ya tambaya cikin tsananin ɓacin rai domin abun ya ɓata masa rai matuƙa. Daidai lokacin da motar su Zara ke shigowa, fakin motar yayi yayin da ta fito tare da kayayyaki da ta je siya. Mai da kallon su suka yi baki ɗaya kanta. "Yawwa, kaga yar halak, ita ce wannan," Mami ta faɗa tana mai nuna Zara. Take ran Yarima Suraj ya ƙara ɓaci ganin yarinyar da ya gani a kasuwa tana ta ma mutane rashin kunya. Ƙarasawa wajen Zara ta yi, ganin yadda gaba ɗaya suke binta da ido ya sa ta kawar da kanta gefe. Nan take ta da idanuwa da Suraj, take gaban ta yanke ya faɗi, sakin kayan da ta riko ta yi gaba ɗaya suka faɗi a ƙasa. Sannan ya fara tafa hannuwansa tare da riƙe haɓarta, ta ce, haɓar ta ce, "Ye, wato har gida ka biyo ni kenan. Ƙara ta ka kawo kome? Dama ina ganin fuskar ka na san kai ba na Allah ba ne. To maza zo ka fice daga cikin masarautar nan, kada ma ka bari Yarima Suraj ya shigo ya tarar da kai a nan, domin ba za ka ji da daɗi ba." Murmushi Yarima Suraj ya ce, "Au, haba, da gaske?" Amsa Zara ta bashi da cewa, "Ƙwarai da gaske nake, ko ka zaci ƙarya nake maka? Idan ka bari Yarima Suraj ya zo ya ganka a nan ba za ka taɓa jin daɗi ba, kasancewar ka kawo ƙarata a gidan nan." Kallon ta mami ta ce, "Wane ne Yarima Suraj kuma bayan gashi nan a gaban ki?" Nan take gaban Zara ya ba da wani irin sauti kan bala'i. "Da gaske shine, mami?" Amsa mami ta bata da cewa, "Ƙwarai da gaske shine." Haɗiye tsoron da ke ƙoƙarin bayyana akan fuskanta ta yi. Shikenan, tawa ta ƙare.
Jiki a mace Zara ta ɗauki kayan da ta zuba a ƙasa sannan ta fara ƙoƙarin wucewa ta gefen Suraj a sa'in da zuciyarta ke dukan uku uku. Daga sama ta ji muryarsa, "Dakata." Ta ji Suraj ya furta. Tsayawa cak Zara ta yi yayin da ta kasa motsa koda ɗan yatsarta ne saboda tsananin tsoron da ta shiga. Zagayowa Yarima Suraj ya yi har gabanta sannan ya tsaya yana mai fuskantar ta, yayin da ɓangare guda na idanuwan jama'a ya zauna a kansu. Ƙura mata idanuwansa ya yi masu matuƙar ɗaukar hankali sannan ya ce, "Wace ce ke?" Jin tambayar da ya yi mata hakan ya sa Zaran ta bashi amsa da cewa, "Ni mutum ce mana." Kallon ta yayi cike da mamakin ganin yadda babu wata alama na nuna tsoronsa a tattare da ita. Hakan ya ƙara bashi haushi. "Ke, haka na ce, wace ce ke? Me ya kawo ki wannan masarautar? Sannan daga ina kika fito? Da me kike taƙama? Sannan tambaya ta ƙarshe, ta yaya kika iya buɗe baki kika buɗe ɗakin ajiya na bayan ni kaɗai ne ma na san makullin sirrin buɗe wannan ɗakin?" Zololo Zara ta yi tana kallon shi. "Kai kuwa Yarima, irin wannan tambayoyi haka sai ka ce Google ake tambaya. Ai sai ka yi min tambayar ɗaya bayan ɗaya ina baka amsa. Ta farko dai ni sunana Fatima, ana kirana da Zara. Na rasa mahaifiyata ne tun kafin na san ciwon kaina. Yanzu haka bani da kowa sai iya Anti Binta wacce ke kula da ni. Sannan batun me ya kawo ni masarautar nan babu ita, domin dai ba ni ce na kawo kaina cikin masarauta ba. Mami ce ta buƙaci na zo na yi aiki domin tara kuɗin motar da zan koma garinmu Jigawa. Sannan ka ce wai da me nake takama ko? To ni dai kan babu wanda nake takama da shi sai mahalicci na, bayan shi kuma babu kowa. Sannan sanin ta yadda na iya buɗe wannan ɗakin abu mai sauƙi ne domin wani suna kawai na danna ya buɗe. Shikenan." Ajiyan zuciya Suraj ya sauke sannan ya ce, "Har yanzu baki bani amsa gamsasshiya ba. Zan ƙara tambayar ki a karo na uku, wace ce ke?" Furzar da iska mai zafi Zara ta yi kana ta ce, "Kamar yadda na faɗa maka tun fari, suna na Zara, ni ɗin nan na taso ne a cikin maƙargama tsakiyar masu laifi, hatta daga yin wayo na har zuwa girma na a maƙargama na yi shi." Zaro idanuwa waje ga baki ɗaya al'ummar masarauta suka yi. Murmushi Suraj ya yi sannan ya ce, "Kenan dai ke ɗin babbar mai laifi ce ko?" Sauƙi ajiyan zuciya Zara ta yi sannan ta ce, "A'a, mahaifiyata ce aka yi mata sharri, shine aka kai ta maƙargama, bayan ta haife ni ne ta rasu, kuma ƴan uwanta suka ƙi karɓa ta, shine Hajiya Binta ta raine ni." Ta ƙara shi magana zuciyarta na yi mata zafi da ƙuna a lokacin. Murmushi na mugunta Suraj ɗin ya saki kana ya ce, "Kenan dai mamarki ita ce muguwa ko? Ita ce babbar mai laifi har ma aka kai ta maƙargama. Ai dole ma ƴan uwanta su yi rejecting ɗinki saboda kar su zo suna da na sanin karɓar ki, sai kuma gashi ke ma kin yi halin uwar taki ko?" Danne fushin da ke ƙoƙarin bayyana akan fuskar ta Zara ta yi tare da kawar da kanta gefe sannan ta ce, "Yarima, ka san me kake faɗa kuwa? To don Allah ka san abin da zaka ke furta min. Ka iya sarrafa harshenka akan mahaifiyata." "Ba zan sarrafa harshen nawa ba," Suraj ya faɗa matuƙar tsawace. Nuna Zara ta da yatsar sa sannan ya ce, "Na tabbatar da cewa ke 'yar leƙen asiri ce, kuma idan kika kuskura na gano ko asalin wace ce ke to ba za ki sha ba." Yana kaiwa nan ya shige cikin faɗa sannan ya nufi faɗinta. Sallamar kowa Junaid yayi yayin da jama'a suka watse, sauran mutanen cikin masarauta ne kawai yanzu kan ba baƙo. Kallon Zara mami ta yi sannan ta ce, "Zara, tawo mu shiga daga ciki." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta yi a lokacin ta ce, "Wallahi mami, na yi duba da irin cin mutunci da kuma kima da kike da shi ne a wajena. Hakan ya sa na rabu da Yarima Suraj. Amma da ba don haka ba wallahi sai ya san cewa Allah ɗaya ne. Ba zan ji daɗi a zagar min mahaifiyata ba. Kuma ba zan ji daɗi a zagar ma wani mahaifiyarsa ba. Haka zalika ni ma ba zan ji daɗi a zagar min tawa uwar ba. Da ka zagi uwata na gwammace ka kwana kana zagi na ko kuma kana yi mini duka, ni ya fi mini sauƙi akan a zagi mahaifiyata." Tana kaiwa nan ta shige cikin fada sannan ta shiga ɗakin kwananta wanda aka ware mata a matsayin 'yar aiki. Kallon juna Gimbiya Saratu da Talatu suka yi tare da bushewa da dariya yayin da suka riƙe hannuwan juna sannan suka shige faɗin su hankalin su kwance. Girgiza kai kawai mami ta yi sannan ta ce, "Allah ya ganar da ku in gaskiya kuka ƙulla." Ta faɗa tare da shigewa faɗinta. Rakiya Junaid ya yi wa mai martaba zuwa fadarsa. Gaba ɗaya gidan ya koma kamar gidan makoki, babu wani hayaniya ko surutu. Abincin ma da aka jera akan dining babu wanda ya bi ta kansu ballantana har a san da zaman su a ci. Zara na shiga ɗaki kuwa ta kwanta kan gado, yayin da fuskar Suraj ya fara yi mata gizo, lokaci ɗaya ta ji tsanarsa ya ƙara mamaye zuciyarta.
Aikin banza kawai. Dan kawai yana matsayin ɗan gidan sarauta shine ma zai zo ya dinga raina wa mutane hankali. Ni Allah ya bani kuɗi ma ni na haɗa kuɗin mota na tafi. Na san kuɗin mota ba za ta wuce 2,000 zuwa 3,000 ba. Dafa cikinta ta yi jin yadda yake murɗa mata alaman yunwa take ji. Kan bala'i, ashe fa ban ci abincin safe ba na fita. Cap, Zara, me kike jira? Maza maza tashi ki je ki ci, ki cika cikinki. Ta faɗa ma kanta tana faɗawa tana tsaye, sannan ta nufi hanyar ƙofar ɗakinta ta murɗa handle ɗin ƙofar ta fita a lokacin. Dan Allah Amra ki natsu. Ku daina kuka kin ji? Mun yi miki alƙawarin duk inda ƴan uwanki suke za mu kai ki wajen su. Ramlat ta faɗa damuwa bayyane akan fuskarta tana roƙonta. Girgiza kai Amra ta yi cikin ƙaramin muryarta ta ce, ni a'a, ku maida ni inda kuka ɗauko ni. Ina son ganin ƴan uwana. Ta ƙara shi magana tana mai rushewa da kuka. Daidai lokacin Umar ke ƙarasowa wajen, suka yi riya kuwa ganin Umar ya ƙaraso ya sa su sakin ajiyar zuciya, sannan suka ce, yauwa yaya, barka da dawowa. Kaga Amra tun ɗazun take kuka wai ita a mayar da ita inda aka ɗauko ta. Furzar da iska Umar yayi waje sannan ya nufi inda Amra take zaune ƙarƙashin bishiya ta yi rubda ciki. Ƙarasawa yayi wajen da take sannan ya dube ta ya ce, Amra, me kike so? Ɗago da ranannun idanuwanta Amra ta ce, ina son ganin ƴan uwana. Kallon ta Umar yayi a karo na biyu ya ce, shikenan, idan kika ga ƴan uwan naki shikenan komai zai dawo miki daidai. Girgiza kai Amra ta yi alaman eh. Miƙewa tsaye Umar ya ce, shikenan, za mu kai ki wajen nasu. Kallon Umar Usman yayi ya ce, yaya, me kake cewa haka? Ta ina za mu samo su? Ba su riga da sun mutu. Umar yayi alama da hannu da ya shiru. Shiru Usman yayi yana mai jiran furucin da zai fito daga bakin yayan nashi. Kallon Umar Kairiya ta ce, to yaya, a ina za a samo su? Amsa Umar ya bata da cewa wallahi ni ma ban sani ba. Lokacin da Abba ya je ya saka mutanensa suka je suna ta kashe dabbobin dajin nan ban sani ba, sai daga baya na je na tarar da sun kashe duk dabbobin dajin. Ni yanzu ban san ma ya zan yi ba. Kallon su Ramlat ta ce, yaya, ina da shawara guda. Menene? Suka furta a tare. Kuma tsoku ku ji. Ramlat ta faɗa. Matsowa suka yi kusa da ita tare da kasa kunnensu domin su ji abin da za ta ce. Shiru ta yi kana daga bisani ta ce, me zai hana mu je gidan zoo? Na san dai akwai dabbobi a can. Maybe idan muka kai ta ta ga dabbobin cikin wajen za ta yi farin ciki. Amma ya kuka gani? Murmushi Kairiya ta ce, wow, wannan shawara ce mai matuƙar kyau. Shiru Umar yana na ɗan wasu lokuta sannan ya ce, kuma ganin wannan shawaran za ta yi aiki kuwa? A tunaninku? Me zai hana ta yi aiki? Zai yi aiki mana. Su ma ai dabbobi ne a can, na san ma idan ta gansu za ta yi farin ciki, cewar Usman. Sannan ya ƙara da cewa, amma kamar babu gidan zoo a nan Dutse ko? Ni dai kan ban sani ba ko akwai ko babu. Kallonsa Umar ya ce, ko akwai ma ba na wannan za mu je ba. Ina son mu je Kano, daga nan zan yi bincike na akan wanda nake nema mai safaran miyagun ayyuka. Akwai wanda nake zargi kuma zan yi bincike a kansa. Shikenan, bara mu je mu haɗa wasu kayan mu wanda Amra za ta saka. Kairiya ta faɗa suna mai shigewa ciki. Lokaci kalilan ya ɗauke su suka gama shiryawa sannan Umar ya kalli Amra ya ce, tashi mu je zan kai ki inda ƴan uwan naki suke. Jin abun da Umar ya faɗa hakan ya sa Amra saurin miƙewa tare da sakin murmushi tana farin ciki. Juyawa suka yi ga baki ɗaya suka nufi wajen parking space. Ganin haka ya sa Amra ta yi saurin bin bayan su. Shiga cikin motan ɗaya Usman da Kairiya, yayin da Usman ya tada mota tare da ficewa daga gidan. Buɗewa Amra ƙofar Umar yayi ta shiga sannan ya sauke mata glass ɗin motan ƙasa sannan ya tada mota tare da barin harabar gidan. Daga bisani suka nufi hanyar garin Kano. To kafin dai mu ci gaba, muna son sanin wane ne asalin Umar, sannan wane ne asalin Gwamna Musa Muhammad. Na ga kamar ana ta tambaya ta ina ta yin labari ba tare da na baku labari akan wane ne su ba ko in ce su wane ne. Alhaji Muhammad shine asalin mahaifin Musa Muhammad. Alhaji Muhammad ya kasance mutum mai tawakkali da kuma sanin ya kamata. Ya kasance mutum ne mai bin ƙa'ida. Matarsa Halima ta rasu ne a lokacin da take naƙudan ‘yarsu ta biyu wacce ta ci suna Aisha. Musa ya kasance ɗa ne na fari a wajen mahaifinsa sai kuma Aisha. Musa ya taso tun yana ƙarami da burin zama ɗan siyasa domin shi gaba ɗaya tunanin shi babu komai a cikin yin harkar siyasa sai kuɗi. Hakan ya sa ya ƙudiri niyyar zama ɗan siyasa. Alhaji Muhammad ya tura musu.
Alhaji Muhammad ya tura Musa karatu domin ya yi karatun injiniyarin, sai dai kuma abun da bai sani ba shine Musa ya canza course ɗin da mahaifin nasa ya zaɓa masa zuwa political science. Musa ya gama diplomansa ne yana da shekaru 30 cif. A wannan lokacin Aisha ta kammala HND ɗinta yayin da ta fito da wanda take so, wato ɗan sarkin garin Kano. Bayan an ɗaura musu aure shine Musa ya auri matarsa Khadija, wanda suka haɗu da ita a university ɗin da ya yi. Haka ya ci gaba da sha'awar zama ɗan siyasa ba tare da mahaifi ko matarsa ta sani ba. Khadija ta kasance mace mai riko da addini, tana ƙoƙarin gujewa duk abin da zai ɓata wa mijinta rai. Bayan shekara ɗaya ta haifo santalelen ɗanta wanda ya ci suna Umar. Farin ciki wajen waɗannan ma'auratan ba zai misaltu ba, domin farin ciki ya bayyana sosai. Ana tsaka da haka, Musa ya je ya bayyano wa mahaifinsa abin da ya karanta a jami'a. Hakan ya sa ran mahaifin nashi ya matuƙar ɓaci sosai. Yayin da mahaifin nasa ya ƙudiri niyyar cewa muddin yana da rai ba zai bari ya zama ɗan siyasa ba. Jin furucin da ya fito daga bakin mahaifin nashi ya sa Musa ya tunzura, sannan ya yi tafiyarsa, sai bayan wasu lokuta ya dawo wajen mahaifin nashi. Sai dai a wannan karan bai dawo domin neman yafiyar mahaifin nasa ba kwata-kwata, ya dawo ne domin ya ɗauki ran mahaifin nashi ma ya bar duniya. Bayan isarsa can ne ya tara 'yan daba suka zagaye gidan, yayin da ya sa aka ɗaukar masa bidiyon ta yadda zai kashe mahaifin nashi. Alhaji Muhammad na kwance a cikin jinya da tsananin ciwon Musa ya shigo ɗakin nashi. Ganin yana kwance ya sa shi sakin murmushi ba tare da imani ko tausayawa ba. Ya samu filo ya danne fuskar mahaifin nashi da shi. Haka Alhaji Muhammad ya dinga kururuwa har rai ya fita daga jikin shi. Musa bai sake sakansa ba sai da ya tabbatar da baya da sauran numfashi a nan kwance da yake. Hakan ya saka shi farin ciki a sa'in da ya dinga ganin kansa a matsayin gwamna, domin kuwa tun da mahaifin nashi ya mutu babu wanda za ana nuna shi a mazaunin gwamna ko kuma magajin gwamna in ba shi ba. Domin komai akwai. Jama'a sun yi kuka na rashin Alhaji Muhammad da suka yi, yayin da ita ma Khadija ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Musa ya fara neman takara shi da babban abokinsa wato Abdullahi, wanda suka taso sun suna ƙanana har zuwa girman su tare. Hakan ya sa kowannensu yake da burin zama ɗan siyasa, amma sai dai shi Musa bai yi nasara ba domin dai babu wanda ya karɓe shi hannu bibbiyu. A yayin da Abdullahi ya zama babban ɗan siyasa, ya yi alkawarin gyara ƙasarsa da mutanen cikinta baki ɗaya. Musa ya ji haushi sosai ganin abokin nashi ya samu takara shi bai samu ba. Hakan ya sa ya ɗora tsanar duniya akan abokin nashi. A yayin da yake zuwa wajen Abdullahi da fuska guda biyu, na kirki da kuma na mugunta. Umar yana da shekaru 5 a duniya Khadija ta kuma haifo santalelen ɗanta, sai dai yaron bai zo da rai ba. Allah ya karɓi abun shi. Bayan wasu shekaru Khadija ta sake haifo ɗanta namiji wanda ya ci suna Usman, sannan Ramlat, sai kuma ta ƙarshe Kairiya, wanda su ukun gaba ɗaya shekara ɗaya ne a tsakaninsu. Haka rayuwa ta ci gaba, wata rana da daɗi, wata rana kuma godiyar Allah. Ana tsaka da haka wata rana Khadija na gyaran ɗakin mijinta, nan ta tarar da wani kaset. Ɗaukar kaset ɗin ta yi, sannan ta zuciyarta ta ce da ita ta saka kaset ɗin nan a TV ta ga ko fim ne. Bayan ta saka kaset ɗin ne a TV ta ga abun da ya yi matuƙar firgitar da tunaninta gaba ɗaya. Mijinta ta gani ya kashe mahaifinsa da hannunsa, hakan ya sa ta ji da na sanin aurensa ya wanzu a zuciyarta ba adadi. A daidai wannan lokacin kuma Musa ya shigo ya tarar da ita a ɗakin tana kuka. Nan dai ya gano cewa ta gano shi ne wanda ya kashe ta gano shi shine wanda ya kashe mahaifinsa. Ganin haka ya sa Musa ya fara roƙon matarsa da ta rufa masa asiri, amma ita kuma Khadija ta ƙi amincewa, sannan ta ce dole ta sanar da 'yan sanda ko ma wane ne mijinta, domin dai ba za ta iya take gaskiya ba. Ganin dai ta ƙi bashi haɗin kai ne ya sa ya ɗauki glass cup sannan ya rotsa wa kanta. Nan take kanta ya fara fidda jini yayin da ta faɗi ƙasa matacciya. A daidai wannan lokacin Umar ya dawo daga makaranta, sannan ya shiga cikin ɗakin nan ya tarar da gawar mahaifiyarsa a kwance. Hakan ya sa shi sakin ƙara yayin da ya faɗi ƙasa sumamme ba tare da numfashi a jikin shi ba. Ganin haka ya sa Musa ya goge kowane shaida da 'yan sanda za su bi domin gano makashin wannan matar tasa. Bayan nan ne 'yan sanda suka zo suka yi ƙara yin bincike, suka ƙaraci bincikensu, ba su samu komai ba. Hakan ya sa aka rufe kes ɗin nan baki ɗaya, kasancewar babu wani abun da aka samu na alama da ya nuna shine gaskiyar abun da ya faru. Bayan wasu kwanaki ne Umar ya dawo cikin hayyacinsa a yayin da yake mafarkin mahaifiyarsa, sannan ya ƙudiri niyyar dole ya zamo jami'i domin ya san wanda ya kashe mahaifiyarsa, sannan kuma ya kare ƙasarsa daga shaiɗanun mutane irin su mahaifinsa. Umar ya fara jin tsanar mahaifinsa ne tun lokacin da ya ga mahaifiyarsa da wasu karuwai a gidansu. Ya ga mahaifinsa da wasu karuwai a gidansu.
Daga wannan rana Umar ya tsani mahaifin nashi, kasancewa yaya yana ubansa kuma zai kawo karuwai har cikin gidansu. Bayan Umar ya yi karatunsa na boko da na addini ne ya shiga training school na jami'ai. Hakan ya sa ya fara gudanar da al'amuransa shi ɗaya. A sa'in da duk abin da ƙannensa suke da buƙata shi yake musu. Kankace mai Umar ya zama babban jami'i wanda gaba ɗaya ƙasa ke magana akan ƙwarewarsa, domin kuwa duk wani mai laifi idan ya yi musu wahalan kamawa, Umar shine wanda ake ba wannan aiki, kuma duk inda wannan mai laifi yake zai nemo shi sannan ya tabbatar da an hukunta shi. Aka ci gaba da bincike domin gano makashin mahaifinsa. Sai dai har izuwa wannan lokaci bai gano ko wane ne ba, kuma bai san irin aikin da mahaifin nasa ke aikatawa ba. Wato mahaifiyarsa nake so in ce, ku gafarce ni. A ɓangare guda kuma shi Musa ya zama ɗan siyasa ba tare da an san ta wace hanya ya bi ya samu wannan takarar tashi ba. To, mu haɗu da ku a littafi na 20 domin jin yadda za ta kasance ko?